الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 57 kenan za mu gabatar insha Allah a karatun Sharhu Sunna, littafin al'imamul Barbahari rahimahullah. Za mu karanta mas'ala ta 80 da kuma sharhi a kanta a yau. Wannan mas'ala tana ɗauke da bayani a kan matsayin ha'inci ga musulmi. Allah ka tsare mu. Qala al-mu'allif rahimahullah, mawallafi Allah ya masa rahama, ya ce wala yahillu an taktuma nasihata ahadan min al-muslimin. Baya halatta gare ka kai musulmi ka ɓoye nasihar ka ga wani daga cikin musulmai. Baya halatta an taktuma nasihata ahadan min al-muslimin, wato haramun ne ka ɓoye nasiharka ga wani daga cikin musulmai, barrahum wa fajirahum, na kirkinsu da na banzansu, fi amrin min umuriddin, abin da ya shafi wani al'amari daga cikin al'amura na addini. Faman katama, wanda ya ɓoye nasiharsa, faƙad gashal muslimin, to haƙiƙa ya yaudari musulmai. Wa man gashal muslimin, kuma wanda ya yaudari musulmai, faƙad gashal dina, to ya yaudari addini. Wa man gashal dina, wanda ya yaudari addini, faƙad khana Allah wa rasulahu, to haƙiƙa ya ci amanar Allah da manzonsa, wal mu'minina, da kuma amanar muminai. Wato matsalar tana da girma kuma tana da faɗin gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana imani. Wato an-nasiha, kamar yadda malamin na yake faɗa, wajiba ce akan kowane musulmi. Duk sa'ilin da kaga abin da ya kamata a gyara na al'amari na musulmai, musulman nan na ƙwarai ko na banza, wajibi ne fa sai ka gyara wannan abin. Gyaran ita ce ake nufi da an-nasiha. Opposite na an-nasiha ita ce algishu. Algishu wato shine yaudara, bi ma'ana cin amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Wato duk sa'ilin da za ka nemi bayani akan waɗannan matsaloli guda biyu ta hadisan manzon Allah, matsala ta an-nasiha za ka samu tana akasin matsala ta algishu. An-nasiha ita ce gyara, Algishu ita ce ɓoye gaskiya. Kaga wani hakki ka ɓoye, wannan shi ake ce ma algishu, wanda wannan ya zo cikin bayanin malamai magabata da yawa, kamar Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis, a juz'i na 3, shafi na 369, ya ce algishu diddun nushi. Algishu shine kishiyan nasiha. Nasiha ita ce gyara, algishu ita ce ɓoye abin da yake ya kamata a ce ka gyara. Wa huwa mashrabul kadir. Don haka masana harshen Larabci da yawa suna fassara kalma ta nasiha da cewa kamar rariya ce da take samar da ingantacciyar rayuwa a tsakanin musulmai. Ita nasiha tamfar rariya ce, ya zamanto mutum ya yi nasiha ga makusancinsa, matuƙar musulmi ne, na ƙwarai ko na banza, kamar yadda wannan malami ya faɗa. Wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna. Makusantanka ya zama akwai nasihar da kake yi game da su. Idan ka hangi akwai wani abu na matsala, imma ta sashin dukiyar mutum ko ta sashin yaransa ko iyalinsa, ba kama bakinka za ka yi kai shiru ba. Wannan ba aƙidar Ahlus sunna ba ce. Ya ce la yahillu an taktuma nasihata ahadan minal muslimin. Wanda in ka dubi rayuwar musulmai ba da daɗewa ba a arewa za ka ga haka yake. Idan wannan ya ga ɗan wancan yana abin da ba daidai ba, yana tsawatar mishi, bai damu da fushin da mahaifin yaron zai yi ba. Amma a yanzu fa da yawa za ka ga yaro yana aikata abu, tunda ba ɗanka ba ne sai ka ƙyale, saboda kana tsoron ko dai fushin wannan mahaifin, ko kuma kana tsoron rashin kunyar yaron. Ɓoye wannan nasiha cin amanar Allah da manzonsa ne, in ji wannan malami, kuma wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna. Idan ya zama ana gudanar da nasiha a tsakanin mu ya mu, makwabci da makwabci, dan uwa da dan uwa, tsakanin shugaba da talaka, mawadaci da matalauci, idan ana gudanar da wannan nasiha, malamai suka ce tamfar an samu rariya ne, wanda wannan rariyar ita ce za ta samar da ingantacciyar rayuwa a tsakanin al'umma. Da zaran an bar wannan nasiha, to matsala ta samu. Allah shi kare mu. A littafin Faidul Qadir, juz'i na 3, shafi na 276, al-Imam al-Munawi ya ce idan musulmi ya zamanto lam yansah manistan sahahu, bai gabatar da nasiha ga wanda yake cancantar a mai nasiha ba, wa zayyana lahu gairan maslaha, a maimakon nasihar ma sai ya zama wato akasin hakan ne zuciyarsa ta saƙa mishi. Faman taraka nusha lil ummati wa lam yushfiq alaihim, duk wanda ya bar nasiha ga al'umma bai tausaya mata ba, wa lam yu'inhum bi nafsihi wa ma bi yadihi, bai taimaka ma al'umma da ransa ba, bai taimaka ma al'umma da hannunsa ba, fa ka'annahu laysa minhum, to tamfar baya ma cikin musulmai ne, illa tasmiyatan wa suratan, face ta sunansa kawai da kuma surar shi. Wato matuƙar ba a samu annasiha a tsakanin musulmai ba, to tamfar kawai sunaye ne na musulmai muke tare da shi, amma ba ainihin musulunci na hakika ba. Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, da mujallar na 2, shafi na 258, ya ce in ka dubi Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da rayuwa iri biyu: akwai rayuwar musulmai, akwai rayuwar kafirai da munafikai. Rayuwar musulmai ita ce gaskiya a tsakanin juna, amma rayuwar kafirai da munafikai, wasafa Allah fi kitabihi al-kuffara wal munafiqina bil makri bil anbiya wa atba'ihim. Inda duk ka samu makirci a Qur'ani, zaka ga Allah yana jingina makirci ne ga kafirai da kuma munafikai. Inda ka ga yaudara, ba za ka ga an jingina ta ga musulmi ba, sai dai ga kafiri ko munafiki. Yukhadi'una Allah wallazina amanu. Wanda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake siffanta munafikai a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Domin haka matuƙar babu nasiha, to yaudara ke biyo baya, wanda shine ha'inci da cin amana. Hakanan Abul Baqa'i Al-Kafawi a littafin Al-Kulliyat ya ce Rashin gudanar da wannan nasiha ita ke samar da ƙiyayya a tsakanin musulmai da kuma ƙyashi. Da zaran ana gudanar da nasiha, to rayuwar za ta yi kyau. Shi yasa rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zan abin misali. Wannan dalilin yasa ɓoye gaskiya da ɓoye hakki yana cikin manyan zunubai. In ka dubi littafin Alkaba'ir na al'imamu Zahabi, za ka ga shi ne alkabiratu salisata ashara, babban zunubi na 13, wato shi ne musulmi ya zamanto yana da wannan siffa ta algishu. Menene siffa ta algishu? Shine ɓoye hakki. Ko dai makwabcinka yana da wani hakki da ya kamata ka bayyana sai ka ɓoye, ko na ƙasa da kai ko talakawa. Yana daga cikin mafi girman zunubai, saboda siffa ce ta kafirai da kuma munafikai, ba siffa ce ta musulmai da kuma masu imani ba. Don haka akwai bayanai kamar kashi bakwai da za mu yi. Na farko, yana da kyau mu sani algush mafi girma. Idan aka ce algishu, wato shine ɓoye hakki. Ɓoye hakkin nan, bayyana hakkin shine nasiha. Idan mutum ya bayyana hakki, ya tsaida abin da Allah ya wajabta mishi, imma tsakaninsa da shi Allah ko tsakaninsa da bayan Allah, wani shi ake ce ma an-nasiha. Saboda haka yasa aka samu hadisin manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa an-nasiha ta shafi rayuwa gaba ɗaya. To idan mutum bai tsaye da wannan an-nasiha ba, shi ake cewa algishu. Duk musulmin da yake ɓoye hakki, yake ɓoye gaskiya, to wannan yana tare da algishu. Allah ka tsare mu. Akwai matakai daban-daban na girma. Wata ɓoye hakki ɗin, wani ɓoye hakkin ya fi wani girma, amma mafi girman algishu wato shine na shugabanci. Ya samu hadisin Ma'aqal bin Yasar al-Muzani, hadisin Ma'aqal bin Yasar al-Muzani wanda yana Sahihu Muslim, babu istihqaqil wali al-gashi li ra'iyatihi an-nar, hadisin 142. Ma'aqil bin Yasar ya faɗi hadisin nan a lokacin da ya zo rasuwan shi, ya kwanta ciwo, sai da ya tabbata bisa ƙarfin zato ba zai tashi daga wannan jinya ba, ya karanta da wannan hadisi na manzon Allah. A lokacin da gwamna ya kawo ziyara wajensa, gwamna ya taho don ya gaida shi. A wannan lokaci ya ce a zaunar da shi. Da ya zauna, ya karantar da wannan hadisin na manzon Allah. Ya ce masa, inni muhaddisuka hadithan, zan gaya maka wani hadisi, sami'tuhu min rasulillah, na ji wannan hadisi daga manzon Allah. Law alimtu anna li hayatan, da na san ina da sauran wato lokaci, sauran rayuwa, da a jikina ina jin alamar zan warke, ma haddastuka, da ba zan gaya maka ba, saboda tsoron wato zaluncin wannan shugaba. Ya ce amma tun da yanzu ina da ƙarfafa wato zaton cewa ba zan tashi a wannan ciwon ba, saboda haka zan gaya maka duk abin da za ka yi sai ka yi. Inni sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, babu wani bawan da Allah zai bashi kiwo, kulawa da talakawa. Duk wanda ya karɓi mukami na shugabanci kowane iri, ya mutu yauma ya mutu, ya kai ga mutuwa ranar da ya mutu, wa huwa gashun li ra'iyatihi, ya ɓoye hakkin talakawa, illa harrama Allahu alaihi aljanna, wannan mutumin Allah ya haramta masa shiga aljanna. Duk wani irin shugabanci. Shi yasa ya ce ma min abdin, babu wani bawan da Allah zai bashi wani hakki, wata mas'uliyya na shugabanci, ya kai ga mutuwa yana tauye hakkin talakawansa, wannan mutumin da shi da aljanna sun yi bankwana, haramun ne ya shiga aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana da ban tsoro, yana da girma, wanda in ka dubi rayuwa a yau, da yawa mutanen da ake ba su shugabanci, idan an ba wa mutum shugabanci kiran walima yake. Maimakon ya kira a mai nasiha a taya shi kuka, kira yake a taya shi murna, saboda yanzu asusun gwamnati ya zo hannunsa sai inda ya ɗiba. Nas'alullah as-salamata wal afiya.
Yana da haɗarin gaske. Manzon Allah sai da ya tabbatar da wannan, duk mutumin da ya tauye hakkin talakawansa, wannan mutumin idan ya mutu akan wannan siffa, shi da aljanna sun yi bankwana. Wato shi yasa malamai suke ba da misali da Alhassan bin Ali, jikan manzon Allah, Allah ya ƙara masa yarda. A lokacin da aka dinga zubar da jini, aka so mu samu rikici tsakanin musulmai bayan rasuwar Sayyiduna Ali, Alhassan bin Ali sai ya kira Muawiya ya ce, na bar maka shugabancin. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzonsa abin da zai faru ga jikansa Alhassan tun annabi yana da rai. Yake nuna wannan yaro ya ce, kun ga yaro na ɗin nan shugaba ne. Ya ce a dalilinsa Allah zai sulhunta tsakanin al'ummar musulmai. Saboda murabus ya fahimci ya bar mulkin nan shine maslaha ga al'umma, kaga wannan ita ce nasiha. Saboda haka sai ya bar mulkin don dai al'umma ta tsira. Kuma wallahi dalilin abin da Alhassan ya aikata aka samu haɗin kai a tsakanin musulmai, wanda har Mu'awiya ya samu damar ƙara faɗin musulunci a wannan lokaci. Kai ya haɗu maimakon rabuwan kai da aka samu, saboda wasu suna tare da Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wasu na tare da Mu'awiya, shi kuma ɗan Sayyiduna Ali Alhassan ya ce na bar mulkin, na bar maka. Wato wannan sai zan abin misali ga shugabanni, ka yi tunanin makomarka a lahira. Matuƙar ba za ka iya tsaye da hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ba ka iya kulawa da amanar talakawa, murabus ya fi ma alheri. Ka janye saboda tsira da mutuncinka da kuma addininka da makomarka a ranar tashin kiyama. Manzon Allah sai da ya faɗi wannan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana shi annabi ma yantiqu anil hawa, duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. In ka dubi sharhin wannan hadisi, al-Imam an-Nawawi sharhu sahihi Muslim a juz'i na 2 shafi na 166 ya ɗauko fassaran sharhin al-Qadi Iyad, Allah mishi rahama, ya ce wannan hadisin ma'anahu bayyinun, ma'anar hadisin a bayyana take, fi tahdhir min gishin muslimin, ana gargaɗi, annabi yana gargaɗi kada mu yadda mu tauye hakkin musulmai. Liman qalladahu Allah ta'ala shay'an min amrihim, duk wanda Allah ya bashi shugabancin wani abu da ya shafi al'amarin musulmai to ya mai da hankali. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Ka dubi yadda muke a arewa a yanzu. Arzikin arewa kiwo ne da noma. Yanzu wannan arzikin gaba ɗaya ana neman a rasa shi. Kuma za ka ce ba mu da shugabanni? Waɗannan hakkokin ina suke? Shin ko muna tunanin haɗuwarmu da Allah subhanahu wa ta'ala? Anya kuwa musuluncin gaskiya muke yi? Mun yarda da maganar Allah, mun yarda da maganar manzon Allah, mun ko yarda akwai wuta akwai aljanna. Anya musiba ta samu al'umma, shugabanni su kama bakuna su rufe, babu wanda ya damu. Alƙadi Iyad ya ce wannan gargaɗi ne manzon Allah yake ga duk mutumin da Allah ya bashi wani abu na shugabancin al'umma, wastar'ahu alaihim, ya bashi shugabanci a kansu. Idan ka duba, muna da shugaban ƙasa, muna da ministoci, muna da membobi, muna da sanatoci, muna da gwamnoni, muna da kwamishinoni, ciyamomi, kowane ɗayansu albashi yake samu a ƙasar nan. Kar ka manta muna da sojoji kuma jami'an tsaro daban-daban, sama da ƙasa, ruwa da iska, ko ina. To ina musu suke? Kai ka ce muna rayuwa a daji, babu wani shugaba, bare ma a ce kuma shugabannin musulmai. Wannan malamin ya ce, wanda yana sharhin Annawawi, wa nasabahu li maslahatihim fi dinihim. Alqadi Iyadu ya ce duk wani shugaba ya sani Allah ya kafa shi ne saboda na farko addinin al'umma, na biyu duniyahum, saboda ya tsare duniyar al'umma, wa akhdahum bihi, ya zamanto akan wannan zaka yi shugabanci. Fa idza khana fi ma'tumina alaihi, idan wannan shugaba ya ha'inci abin da aka bashi amana ɗin nan, falam yansah fi ma qullidahu, Imma bi tabyi'ihi ta'rifahum, bai tsare wannan amanar da Allah ya bashi ba, don tsare amanar ita ce nasiha din. Wannan yasa Alqadi Iyad ya ce falam yansah fi ma qullidahu, bai gyara shugabancin da aka bashi ba. Gyara shugabancin yana zuwa ta hanyoyi guda biyu. Na ɗaya, tabyi'ihi ta'rifahum ma yalzamahum min dinihim, ta tsare addini. Na biyu, akhzahum bihi wa immal bil qiyam bima yata'ayyana alayhi min hifdhi shara'ihim, ya zamanto tsare shari'a tsakanin al'umma, wannan ita ce amana ta biyu. Wa dhabbi anha li kulli mutasaddin, ya zamanto shugaba ya tsare al'umma daga dukkan wanda zai yi ta'adi gare su, wannan shine hakkin shugabanci. Li idkhali dakhilatin fiha aw taharifin li ma'aniha aw ihmali hududihim, ko ya zamanto an yi watsi da tsaye da dokoki, aw bi tadyiqi huquqihim, ko a wayi gari ana tauye hakkokin jama'a, aw tarki himayati hauzatihim, ko a wayi gari babu tsaro ga garuruwa na al'ummar musulmai, wa mujahadati aduwwihim, baya da za a yi a yaƙi maki, aw tarki siratil adli fihim, a wayi gari ba a gudanar da adalci a tsakanin al'umma. Idan shugaba ya ɗauki wannan siffa, Alƙadi Iyad ya ce faƙad gashahum, haƙiƙa ya yi algush, ya cuci al'umma, ya tauye hakkokin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mishi. Wa qad nabbaha sallallahu alaihi wasallam ala anna dhalika min al-kaba'ir, wanda shine abin da annabi ya mana faɗakarwa akai. Watsi da hakkoki yana daga cikin alkaba'ir almubiqa almub'ida anil janna, waɗanda suke nisantar da mutum game da shiga aljanna. Allah shi kare mu. A wannan haɗari na farko wato shine tauye hakki na musulmai, shine mafi girman zunubi, yana daga cikin mafi girman zunubi wanda shi sa malamai suke sawa a cikin alkaba'ir. Yana zuwa ta sashin cinikayya, yana zuwa ta sashin mu'amala. Don haka zaka ji ana cewa algush a kasuwanci. Sannan akwai algush ta mu'amala. Algush ta mu'amala ita ce in ga abin da ya kamata in taimaka maka sai in ƙyale. Kaga na ƙyale hakkin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora ne, wanda shine abin da malamin ne yake karantar da mu. Allah ka tsare mu. Abu na uku, na biyu wato shine hadari. Akwai hadari tattare da tauye hakkin jama'a ta dalilin hadisin Abu Huraira, wanda wannan hadisin ya shahara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gasha falaisa minni, duk wanda ya tauye hakki baya tare da ni, in ji manzon Allah. Wanda ya tauye hakki baya tare da ni, wanda ya ɓoye wani hakki baya tare da ni. Ɓoye hakki shi ake ce ma algishu. Idan ko mutum ya ɓoye to bai tare da manzon Allah. Hadisin Abu Hurairah yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, yana farko farkon littafin, yana cikin hadisai waɗanda suka shafi aƙida, saboda haka Imam Nawawi ya fara gabatar da su, wanda wannan shi yake nuna maka haɗari na tauye hakki na musulmi. Akwai riwaya da ta zo ta al-Imam al-Hakim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku sani, man gashana falaysa minna, duk wanda ya ɓoye hakkin mu to baya tare da mu. Akwai riwaya ta al-Imam al-Baihaqi, tana Kitabu Sunan Kubra, laisa minna man gasha, duk wanda ya kaga nan bai ce man gashana ba. Don haka in dai mutum zai ɓoye hakki, ko da hakkin nan na kafiri ne, manzon Allah ya ce baya tare da mu. Kuma wannan hadisin waɗanda suka ruwaito suna da yawa. Akwai Abdullahi bin Umar. Hadisin Abdullahi bin Umar isnadinsa yana da kyau, wanda ya zo cikin Gayatul Maram, hadisin 341. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innahu la gisha bainal muslimin, babu tauya hakki a tsakanin musulmai. Manzon Allah ya ce babu shi. Wato duk inda kaga ana tauye hakki to ba musulmai ba ne. Babu tauye hakki a tsakanin musulmai. Laisa minna man gashana, duk wanda ya tauye hakki mutu baya ma tare da mu. Sannan akwai hadisin Abul Hamra'i, sunansa Hilal bin al-Harisi. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, akwai hadisin Huzaifatu bin Yaman, akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya zo da lafazin man gashana falaysa minna, Wanda ya ɓoye hakkin mutu baya tare da mu. Sai manzon Allah ya ce wal makru wal khida'u fin nari. Da makirci da yaudara kuwa to suna kai mai yin su ne wuta. Kaga ba siffar musulmai ba ne. Shine abin da malamai suke faɗa, duk inda kaga an siffanta hali na makirci, hali na yaudara a Ƙur'ani, ba za ka ga an danganta shi ga musulmi ba, sai dai kafiri ko munafiki. To wannan rayuwa kuma gashi haka muke cikin ta a yau. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Wanda yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 5, shafin 164, Sahihul Jami'i Sagir, yana hadisi na 6408, da Sahihu Targhib hadisi na 1768, da Silsilatu Sahiha hadisi na 1058. Waɗannan sahabbai da muka ƙirga kusan duka sun tabbatar da wannan magana daga bakin manzon Allah. Sannan akwai Abdullahi bin Zaidin al-Ansari, shi ma ya kawo hadisinsa bi isnadin hasanin, yana Sahihu Ibn Hibban hadisin 5559. Akwai hadisin Albara'u bin Azib, yana Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Akwai hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ita ma ta ruwaito hadisin da manzon Allah ke cewa man gashana falaysa minna, duk wanda ya ɓoye hakkin mu ya danne, to wannan mutumin baya tare da mu. Hadisin yana Sahihu Targhib hadisi na 1773. Kuma akwai hadisin Anas bin Malik, yana Sahihu Targhib hadisi na 1767. Akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, shine Abdullah bin Qais. Sannan akwai hadisin Buraida bin al-Husayb. Akwai hadisin Abu Burda bin Niyar Hani'ul Ansari. Waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun ruwaito waɗannan hadisai daga manzon Allah. Kaga abin ya wuce ma wato hadisin da za ka yi kokonto a kan shi. Manzon Allah ya tabbatar duk wanda zai ɓoye hakkin musulmi to baya tare da manzon Allah. Ka gaya min ɗan kasuwa nawa ne za ka tafi baka ga yana ƙoƙarin ɓoye hakkin ba? Musulmi nawa ne zai samu aiki baya ƙoƙarin danna wani hakki a ofishinsa? Rayuwa ta kai ga duk mu'amala in ya haɗa ka da musulmi sai ka yi mamaki, kamar ba ma karanta Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Duk inda mu'amala ta kama, sana'ar hannu ne, in dai ya samu dama ƙoƙari yake danna hakkinka, bai damu da haɗuwar shi da Allah ba. Kuma yana cewar yana son Allah, yana son manzon Allah. Anya ku gaskiya ne? Ga abin da manzon Allah ya faɗa. Saboda haka haɗari ne. Haɗari na farko, manzon Allah ya ce duk wanda zai ɗauki wannan siffa ta ɓoye hakki, hakki kowane iri, in ma hakki na nasiha, in ma hakki na zahiri na dukiya, in dai za ka ɓoye hakkin musulmi to ba ka tare da manzon Allah. Sannan haɗari na biyu, idan ma akwai wanda ke ganin wannan wasa ne, akwai hadisin da aka samu wanda a dalilinsa ne Abu Ubaida da yake fassara wannan hadisi sai ce to hadisin man gashana shabihun bil hadisi al-akhar. Wannan hadisi fa yayi kama da wani hadisi, ba shi kadai ba ne. Annabi ya ce al-mu'minu yutba'u ala kulli shay'in illa khiyanata. Al-mu'minu yutba'u ala kulli shay'in illa al-khiyana. Mumini yana samun ɗabi'a kowace iri, amma banda cin amana, banda ha'inci, in ji manzon Allah. Mumini har abada baya ha'inci. To anya imanin haka muke namu a yanzu? Mumini manzon Allah ya ce a ɗabi'arsa ba a samun ha'inci. Kuma wannan hadisin nan ma ba sahabi ɗaya rawaito ba, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Abu Umama al-Bahili, akwai Abdullah bin Umar, wanda Ibn Hajar a littafin Fathul Bari yake cewa isnaduhu qawiyyun, yana mujallal na 10 shafi na 524. To malamai suna ta ƙoƙari su dan sassauta al'amarin a nuna cewa baka fita musulunci ba idan dai mutum yana cin amana, yana ha'inci, ba wai ya fita musuluncin gaba ɗaya ba ne. Kamar misali al-Imam al-Khattabi a littafin Ma'alim Sunan ya yi sharhi ga wannan hadisi, juz'i na 3 shafin 472, ma'anahu laysa ala siratina wa mazhabina. Duk musulmin da aka samu ɗabi'arsa ita ce ha'inci, ya ɓoye gaskiya, ya ci amana, ya zama ɗabi'arsa, Dan abin da ka yi shi sau ɗaya ko biyu ba a cewa ɗabi'a, wato abin da ya zama halinka ne, ɗabi'ar mutum ya zama halinsa, duk inda ya ga amana zai tauye. To idan mutum ya samu wannan siffa, manzon Allah ya ce to ya bar tafarkinmu, ya bar sunnata, baya hanya ta, yana wata hanya daban. Wa yuridu anna man gasha akahu wa taraka munasahatahu, duk wanda zai iya ɓoye hakkin ɗan uwa, maimakon ya gyara masa hakkinsa sai ya ɓoye. Fa innahu qad taraka al-ittiba'i, wato annabi yana cewa ya bar bi na kenan, wa tamassuka bi sunnati, ya bar riko da sunnata. To akwai malaman da suke cewa su bu su yadda ba a bar hadisin manzon Allah yanda ya zo. In dai ka zan maha'inci to ba ka ba manzon Allah. Akwai malaman da suke da wannan fahimta. Shi na Imam Khattabi yake cewa wa qad zahaba ba'dhum ila annahu arada bizalika nafyahu anil islam. Akwai malaman da suke ganin duk mutumin da zai zama maha'inci ne to ya bar musulunci, ya yi ban kwana da addinin musulunci. Shine sai al-Imam al-Khattabi ya ce wa laysa hadha ta'wila bi sahihin. Wannan fassara ba ita ce mafi inganci ba. Wato ana tsoratar da mu, a nuna mana haɗarin cin amana, yana da haɗari a rayuwar musulmi. Wa inna ma wajhuhu ma zakartu laka, wa hadha kama yaqulu ar-rajulu li sahibihi ana minka wa ilayka. Wato kamar mutum ne ya ce ni ina tare da kai, ko ya ce ni ba na tare da kai. Wato ya faɗa ne saboda ya'ani al-mutaba'a wal muwafaqa. Yace ina tare da kai, wato halayen mu iri ɗaya. Ba na tare da kai yana nufin halayen mu ba ɗaya ba ne. Wato idan annabi ya ce falaisa minni, baya tare da ni, baya nuna cewa kai kafiri ne, a'a, wato ana nufin dai baka kan tafarki irin na manzon Allah. Duk mutumin da zai zama ɗabi'arsa ita ce yaudara da cin amana, to ba a ce ba musulmi ba ne, amma dai tafarkinsa ba irin na annabi ba ne. Ya ba da misali da maganar Annabi Ibrahim alaihi salam da suratu Ibrahim aya ta 36, inda Annabi Ibrahim ya ce faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Hakanan al-Imam an-Nawawi shi ma yake faɗa, yana cewa ko da annabi ya ce falaisa minna, maci amana baya tare da annabi, ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin ya kafurta ba ne. Ma'anahu laysa mimman ihtada bi hadiyi, baya cikin waɗanda suka yi riko da shiriyata, waqtada bi ilmi wa amali wa husni tariqati, baya cikin mutanen da suka yi koyi da ilimi na, karantarwa na, da aiki na, da kyawun tafarki na. Al-Imam an-Nawawi yana cewa walaysa bi hadha min akhlaqil mu'minin, wato ɓoye hakkoki na musulmai baya cikin halaye na masu imani. Alladhina wasafahum Allah ta'ala birrahma bainahum wa ta'awuni alal birri wa taqwa, wanda shi Allah ya siffanta muminai a cikin Alƙur'ani da cewa masu tausayi ne tsakanin juna, masu taimaka ma juna ne akan duk abin da ya shafi biyayya ga Allah da kiyaye dokokinsa. Wannan ita ce siffa ta muminai a cikin Alƙur'ani, kamar yadda annabi ya siffanta muminai a cikin hadisi, kalbunyan ya shuddu ba'dahu ba'da, kamar gini ne sashi na ƙarfafa ma sashi. Wa kal jasadil wahidi, manzon Allah ya siffanta rayuwar musulmai kamar jiki ɗaya ne. Wa annal mu'mina yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, shi mumini yana so ma ransa abin da yake so ma dan uwansa. So kaga kenan wannan siffar idan aka rasa ta, to tafarki na manzon Allah dai an rasa shi. Wanda kuma in ka dubi rayuwar mu a yau, mun ta sama wannan hanya, tunda an kai ga musulmi zai iya kashe musulmi don ya ɗauki dukiyarsa, wanda fa ana cewa idan ma ka ƙyale cuta ta isa gare shi to baka tare da manzon Allah, to bare kuma kai ne ma ka cutar da shi musulmin, to ina imanin kuma? A littafin Giza'ul Albab, littafin al-Imam Safarini, a juz'i na 2 shafi na 20, ya kawo misali wanda ke nuna maka wato a zamanin da, kamar yadda Allah ya siffanta muminai, su sahabban annabi sun samu shaida ta ƙwarai cikin Alƙur'ani. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya sani Wato Allah ya ba mu sahabbai siffa mafi ɗaukaka na ɗan adam gaba ɗaya. Baya ga annabawa, babu ɗan adam da ya samu siffa irin sahabban manzon Allah. Kuntum khaira ummatin, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta su. So duk inda aka kawo siffa ta yaudara da ha'inci da cutan musulmi da watsi da al'amarin ɗan uwa, ana cutar da shi baka damu ba, kamar ba ɗan uwanka ba. Saboda haka idan 'yan fashi sun tsare hanya, sai mu koma bin jiragen ƙasa ko mu hau sama. Babu ruwanmu, tun da dai hanyar ba za mu bi ta ba, ba mu damu ba. Wannan ba rayuwa ba ce ta musulmai, ba haka annabi ya karantar da mu addini ba. Kamata ya yi mu haɗa kai mu magance duk ɓarawan da ke kan hanya, saboda mu mawadata da talakawa kowa ya bi hanya. Amma idan aka wayi gari ya kasance hanya ta gagara biyuwa, sai mu yi watsi mu ce ai akwai jirgin sama. To talaka fita ina zai bi? Haka Allah ya siffanta cikin Alƙur'ani. Wallahi ba halin sahabban manzon Allah ba ne. Wato zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisai suka tabbatar mana da ayoyin Alƙur'ani, duk inda ka ji an ce maci amana, maki ɗan uwansa, ba musulmi ba ne, kafiri ne ko munafiki. Maci amana, maki ɗan uwan musul ɗan uwansa, to za ka samu ba sahabbai ba ne. Idan an faɗi haka a cikin Alƙur'ani, sai a ringa hararo Yahudawa da munafikai. Ana nan wani lokaci sai tafiya ta haɗa Al-Miqdad bin al-Aswad al-Kindi, sahabin manzon Allah. Tafiya ta haɗa shi da Bayahudi. Ya ce jama'atu tariq ma'a rajulin Yahudi wa huwa rakibun. Shi al-Miqdad yana kan abin hawansa, yana kan raƙumi, amma ba Yahudan a kafa yake tafiya, amma dai hanya ta haɗa su. To suka yi tafiyar su lafiya lafiya. Al-Miqdad bin Aswad bai ga mugun hali wajen ba Yahudan nan ba. Sai da suka iso ƙofar gari, falamma wasala ila babil Madinati, an shigo za a shiga gari, sai al-Miqdad ya ce ma bayahudan, kai, kafin mu rabu zan gaya maka wata magana. Ya ce annabinmu ya faɗa mana wata magana, ma sahiba muslimun yahudiyan, ba yanda za a yi musulmi ya yi tafiya da bayahude, wala amalahu, ko ba yadda za a yi musulmi ya yi mu'amala da bayahude illa gashahu, face sai ya cuce shi. Duk yanda aka yi, in dai musulmi ya yi mu'amala da bayahude, to ba za a rabu lafiya ba. Annabi ya faɗa mana haka. Manzon Allah ya ce kuma ko tafiya kuka yi ma a hanya. To amma ni in ji fa shi wannan sahabi ya ce wa anta qad sayartani ila babi hadhihi Madina, kai kuma gashi mun yi tafiya da kai har mun zo wannan ƙofar gari za mu shiga. Ni dai ban ga inda ka cuce ni ba, kuma na san manzon Allah bai yi ƙarya ba. Ke saboda haka sai ka gaya mu ta ina ka cuce ni. Shi fa wannan a ƙasa yake, musulmin yana kan raƙumi. Kaga kenan in ma za a samu cuta, ai na kan raƙumi ne zai wannan ba yahudan ko? Amma tun da annabi ya faɗa, Al-Miqdad bin al-Aswad ya ce na tabbata manzon Allah bai ƙarya. Ba yanda za a yi kai tafiya da ba yahude face ya cuce ka, in mu'amala kai da shi sai ya cuce ka. Kaga wannan fa siffar kafirai ce a wancan zamani, ba siffar musulmi ba. Sai ba yahudan ya ce masa algishi ya kunu fil mu'amala aw fil akli aw shurbi. Ya ce kai dan uwa, ai algishi yana kasancewa ne ta mu'amala, kana mu'amala da mutum yana ɓoye gaskiya baka sani ba, shine algishu. Ko kuwa kuna cin abinci ko ta wajen abin sha, ya zamanto akwai abin da ya danne na hakkinka. Sai Almigdad ya ce ni fa ba zan taɓa yadda ba, tunda annabi ya faɗa gaskiya ne, kuma ni na tabbata ka cuce ni, sai ka gaya mun. Wa Allah yukhalliyahu duna an yaqula lahu. Al-Miqdad bin al-Aswad ya ce kuma wallahi in baka gaya min ba to ba zan rabu da kai ba. Da ya masa barazana, falamma bayaqahu wa alaha alaihi, qala sai ya ce tu'minuni ala nafsi wa asduquka, ka yadda zaka ban amana in na faɗa ma gaskiya ba za ka cutar da ni ba?
Sai shi al-Miqdad ya ce na'am, na yadda. Sai ba Yahudan ya ce sadaka wallahi nabiyuka. Ya ce wallahi annabinka ya faɗi gaskiya. Innahu lamma a'yanil amru fi gishika, lokacin da hanya ta haɗa mu da kai, tun da muka fara tafiya tunani nake ta ina zan ƙware ka, ta wace hanya zan zama dai sai na cuce ka kafin mu rabu. Walam aqdir ala makaruhin, na duba dama hagu na ga ba ta inda zan iya cutar da kai, ƙarshen ta dai kana kan raƙumi ni ina ƙasa. Walam aqdir ala makaruhin usilhu ilaika, tunani na ya ƙare, ban samu wani abin da zan iya yi wanda zan cutar da kai ba. Sai na ce to akwai abu ɗaya ai wanda zan yi, dutsiya he na ƙware ka. Kuntu amshi ala dhillika almumtaddi ala wajhi al-ardi, kai ne baka lura ba, duk tafiyan da muke kai kana kan raƙumi, rana na dukan ka, ni inuwanta nake bi ina tafiya. Yace kuma idan ma ina tafiyan asqulu alaihi, ina takawa, wasu ya ringa taka inuwan da ƙarfi don dai ya cutar da shi. Shine malamin ya ce faman kanat hadhihi masabatuhum fina, idan kafirai ya zama wannan ita ce siffansu, kai za ka ɗauka suna da kyawawan hali. Na'am, tarko ne. Duk inda ya nuna maka kyan hali ta mu'amala, in ya maka abu mai kyau guda 100, to sai ya yi saitin wani zalunci wanda ya fi 1000 a tare da kai. Akwai ribar da zai samu a jikinka wanda kai baka sani ba, in dai kafiri ne. Wannan ita ce siffansu da Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. To sai aka wayi gari wannan ita ce siffar da ke dawowa kan musulmi. Musulmi ke farautar ɗan uwansa. Allah ka tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Sannan akwai haɗari wato game da wannan siffa ta ɓoye hakki. Wannan siffa ce mara kyau, Allah karɓa mu da ita.
Wato akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu girrun karimun wal fajiru khibbun la'imun. Shi mumini wanda ake iya yaudaransa ne, mai karimci, amma fajiri za ka samu mai ƙoƙarin dabaran yadda zai yi cuta ne, sannan mai mugun hali. Wato wannan ita ce siffar mumini wanda ke bambanta mumini da fajiri. Wato da'iman shi mumini ana cutansa saboda ba shi da mummunan tunani, ba yi da tunanin ya cuci kowa, saboda haka nan da nan sai a yi tsara yadda za a yi a cuce shi. Amma idan ka ga mutum yana tsare-tsaren sharri, to fajiri ne. So duk inda za a yi wani shiri na mugunta, na danna hakki ko wani abu, ko cutar da bayan Allah, to za ka samu ba mumini ba ne. Manzon Allah ya ce wanda duk yake wannan fajiri ne. To kaga annabi ya faɗa mana siffar da za mu iya gane matsayinmu. Duk sa'ilin da ya zama ɗabi'arka babu tunani ya za ka cutar da wani, to kana da siffa ta mumini. Amma idan ya zama a siffarka akwai tunani yadda za a shirya mugunta, yanzu akwai makarantu na damfara, makarantu ne zuwa ake a yi training yadda za a yi damfara, ya za a yi a damfari wani, koyonsa ake sosai a matsayin ilimi, kuma musulmai na cikinsa da yawa. Saboda haka duk hanyar da zai yi ya damfari ɗan uwa zai yi. Manzon Allah ya ce to in ma ka samu musulmi na wannan, to ba mumini ba ne, fajiri ne. So kaga an bayyana mana wata siffa da za mu gane ma'aunin addinin mu a wajen Allah. Kuma wannan hadisin shi ma ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisin 4790 da kuma Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 1964 da Sahihu Targhib hadisi na 2609. Malamai suna cewa abinda ake nufi al-mu'min laysa bizi makrin, shi mumini bai iya shirya makirci ba, mumini bai iya shirya makirci ba. Fa huwa yankhadi'u linqiyadihi, saboda haka nan da nan sai a yaudare shi. Idan har ka ga ɗan damfara ya iya damfararka, wannan alamar imani ne a tare da kai. Saboda manzon Allah haka ya faɗa, ya ce mumini ana iya yaudararsa. Amma in aka waye gari kana musulmi kaga siffarka ita ce ya za a yi in faɗa ma wasu in kashe ba su sani ba, to kaga wannan tunani na makirci da ya shigo gare ka siffa ce ta fajiri, in ji manzon Allah. Don haka in ka dubi rayuwar duniya za ka ga haka take. Saboda shi magana, shi annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi magana, maganarsa mu'jiza ce. Misali anan, in ka dubi duniya kaf za ka ga waɗanda ba su da aiki face shirya makirci dare da rana kafirai ne. In aka ce ma manyan ƙasashen duniyan nan su Amurka, Rasha da sauransu, kullum tanadin makami wanda ba a samu irin shi ba, aikin su kenan da'iman. Ya za a yi a fitar da wata hanyar da za a cutar da wasu ko a musu barazana da hakan a samu dukiya ko wani abu haka. Wannan ɗabi'a ce duk inda kaga ana shirya makirci, manzon Allah ya ce ba sifar mumini ba ce. Kuma haka al-Imam al-Khattabi ya fassara a littafin Ma'alimus Sunan, yana mujallar na 5 shafi na 94. Haka nan Ibn al-Asir shi ma a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis yana juz'i na 3 shafin 355. Al-Imam al-Khattabi ya ce ma'ana hadha al-kalam anna al-mu'min al-mahmuda huwa man kana tab'uhu wa shimatuhu al-girarata wa qillata al-fitnata lish-sharri. Shi mumini bai ma sanya ake kulla sharri ba. Idan kana da wannan siffa ka gode ma Allah, akwai alaman imani a tare da kai. Mumini bai ma sanya ake kulla sharri ba. Wa tarkal bahsi anhu, sannan baya ma bincike saboda yardansa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa annal fajira huwa man kanat adatuhu al-khibba wad-daha'a wal-wughul fi ma'rifati sharri. Fajiri shine wanda zaka ga da'iman kokarinsa shine ya san yaya ake kulla sharri. To da zaran mutum wannan ya tabbata cikin halinsa, to ya rabu da imani, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin littafin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yana cewa yayi magana akai. Don Ibn al-Qayyim wannan littafin nasa yana da kima ƙwarai, yana bayanin sirrin hadisan manzon Allah. A mujallar na 2 shafin 201 ya ce abin da ya sa Allah ya raba mutane kashi biyu, In ka ga mutum yana shirya wato sharri, to yana da mummunan zuciya. Idan ka ga mutum bai damu da ƙulla sharri ba, to yana da lafiyayyen zuciya, saboda Allah ya yi alkawari ita aljanna babu mai shiganta sai mai lafiyayyen zuciya. Saboda haka tun daga duniya za ka ga musulmai ake ƙwara. Yanzu ka dubi duniya inda duk ake yaƙi, za a ce ma akasari ƙasashen musulmai ne. A je a kai hari nan, a kai hari can, saboda wannan siffa da manzon Allah ya faɗa. Shi mumini cutarsa ake, baya ƙulla yadda zai yi cuta. Amma munafiki, in ma ka samu musulmi yana da wannan siffa, to fajiri ne, ba mumini ba ne. Inna rida yaftahu lahu babas salama. Me yasa shi mumini? Saboda yarda da Allah, saboda ka yarda da Allah, sai Allah ya buɗe ma zuciyarka assalama. Baka tunanin daga nan zuwa gida akwai wani wanda zai tsare ka, baka ma damu ba, saboda yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yaj'alu qalbahu saliman naqiyan min al-gishi wad-dagali wal-gilli. Saboda haka sai Allah ya sa zuciyar mumini ta zama lafiyayya. Shine wanda Allah ke cewa illa man atallaha bi qalbin salim. To kaga kenan riba ce ya samu, saboda a ranar tashin kiyama zaka tashi zuciyarka tana da lafiya, baka kulla sharri ba. Amma duk wanda ya kulla sharri a zuciyarsa, to zai tashi a lahira zuciyarsa na da cuta. Allah ka tsare mu. To wannan wato algishu yana da yawa, wallahi ya shafi rayuwarmu. Kusan mu'amalar musulmai a wannan zamani algishu ya shiga ta ko'ina. Saboda haka kawai wajibi da yake kanmu Musa lura ta mu'amalarmu, ta ina ne algishu yake shigowa. Tunaninka cutar da wani, wanda shi ya shafi algishu. Tunaninka danna gaskiya, ka ɓoye gaskiya, ya shafi algishu. Kuma ga abin da annabi ya faɗa, man gashana falaisa minna. Duk fa wanda ya ɗauki wannan siffa to baya tare da manzon Allah. Sannan kar mu manta, algishu cin amana ne, shine alkhiyana. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mana wani mizani a cikin Alqur'ani, yana Suratul Anfal aya ta 27: ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wato matakin farko, in kaga kana iya cin amana, to tun da farko sai da ka ci amanan Allah da manzo tukuna. Wato shi ne abin da Allah ya faɗa, duk musulmin da kaga ya ci amana, to tun farko ya riga ya ci amanar Allah da na manzo. Shine sai Allah ya ɗauki amana daga zuciyar shi. Shi yasa Allah ya kira mu, ya ayyuhal lazina amanu la takhunu Allah war rasula. Kar ku yadda ku ci amanar Allah da manzo. In kun ci, wa takhunu amanatikum, to duk sauran amana ku nafila ne. Za ku ci amana wa antum ta'lamun, kuna sane da cewar amana ce kuka ci kuma kuna ci. Ba haka rayuwa take ba a yau? Musulmi ya san amanar yake ci kuma yana farin ciki, saboda tun farko ya ci amanan Allah, ya ci amanar manzon Allah. Allah ka tsare mu. In ka dubi ta sashin kasuwancin mu, cin amana iri-iri. Malamai suna cewa mutumin da ke da shago ya ɗauko fitila mai wani irin haske da rana ta faɗi ya sa, ka san akwai wani fitila da in an sa a shago, in ka shigo baka ganin mummunan abu. Duk abin da ke shagon yana da kyau. Sai cire kuɗi kawai za ka yi ta yi kana bayar. Kaga nan ma algishi ne. Mutum ne zai sayo mota, zai sayar, sai ya gyara yawan kilomitan da motan ta ci. Ya ɗan rage, a ce ai motar bata wuce ta ci kilomita 50,000 ba, alhali motar ta fi kilomita 300,000, sai ya waina speedometer ya gyara. Wannan ba algishi ba? Hatta mahauci da zai hura nama, malaman fiqihu suna tsawatarwa, ka hura dabba lokacin fiɗa, idan dai naman na sayarwa ne, ana tsawatarwa akai, shi ma algishi ne, saboda yana iya tasiri ga wannan. To akwai waɗanda ma naman kansa suna jiƙa shi saboda ya ƙara kauri. Sai an jiƙa nama, ya za a yi naman nan ya yawa saboda a cuci bayan Allah. In ta aure ne kaje, nan ma akwai algushu. Hatta aure akwai algushu. Matar a dukunkune sharri ba za a gaya maka ba. Allah ka tsare mu. Bare kuma a dawo ta sashin jarabawa, wanda yanzu kan ma ya zama wato wanda baya algushu ta wajen jarabawa kansa ne bai waye ba. Har ma wani ke tambaya shekaran jiya, yake min tambaya, An zo jarabawa ya ke ba ma yara satan amsa, da ya fita sai yake tunanin shi mugu ne. Sai na ce a kai mai bin sunnar Manzon Allah ne. Matuƙar za ka ba ma yaro maki, to ka yi algush, ka ci amana, saboda ka ɓoye gaskiya. Yaron nan ya fito da shaidar cewa ya ƙware, alhali in ana neman kasurgumin jahili yana cikinsu. In ban da shaidar ka, da wannan yaron da ya fito da hujja ta asali game da siffar shi, amma kai ka ba da shaida ta ƙarya wanda ita ce shahadatu zuri. To ba ma ta jarabawa ba, yanzu satifiket ɗin ma ana saya. Makarantar ma mutum bai yi ta ba zai je a buga mai satifiket ya gama. Hatta doctor, a ce ma wane ya samu doktora, a wane ya samu ya gama jami'a yana da digiri, kuma ƙarya ce. Ko kuma wani ya rasu ƙaninsa sai ya ci gaba da aiki da takardunsa. Duk wannan bai faruwa a tsakanin musulmai. Kaga wannan algushi ne, an danna gaskiya, an ɓoye haƙiƙanin abu na wanda kuma idan ana buƙatar ƙwarewa to tana ake samun cin amana ya fito. Saboda idan ana neman ƙwararre wanda ya san gini, sai aka kawo mutumin da ke da satifiket na ƙarya, ya zo ya zana zane, aka je aka yi gini, ya rufka kan mutane suka mutu. Kaga wanda ya bashi wannan shaida yana da nashi kaso ko? Saboda harka ce ta amana, kuma hatta likitanci wannan cin amanan ya shiga. Banda a da ba ma daɗewa ba tun muna yara, idan ana misalin wato cin amana ta jarabawa ba a misali da arewa sai dai kudu. Amma yanzu ina iyaye har sun san makarantun ma da ake wannan, saboda haka za ka tura ɗanka wancan makaranta wanda za a ba shi maki na firi saboda ya sami jami'a ko ya samu wucewa. Nas'alullah as-salamatu wal afiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, kar mu manta maganar manzon Allah, Alƙur'anu hujjatul laka aw alayka. Ko dai Alƙur'ani ya zama hujjarka na shiga aljanna, ko kuma fa Alƙur'ani ya zama hujjarka na tafiya wuta, in ji Annabi Muhammad. To ga abin da Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ai idan ba a ba ma yara maki ba, yaran arewa za su faɗi, duk su faɗi, su bayyana maƙaryata ne, ba su da ƙoƙari. Wannan shine gaskiya. Maimakon a ba su shaida ta ƙarya, yaro ba shi da ilimi an ba shi shaida ta ƙarya cewa yana da ilimi, wannan ba gata ba ce. Saboda haka kake ganin imanin ya ragu, wanda bai yi wahala ta karatun ba ya samu matsayin da bai dace da shi ba. Saboda haka bai san zafin shi ba, duk ta'adin da zai yi akan wannan kujera ba komi ba ne. Amma wanda ya wahala ya san zafin karatu, babu shakka zai fi kamanta riko na amana akan mutumin da bai wahala ba. Wannan yana cikin bayanin da Bin Baz ya tsawatar sosai a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi al-Mutanawwi'a, yana mujallal na 6 shafin 398. Yace al-gishu muharramun fil ikhtibarati, hatta lokacin jarabawa a ba da satar amsa haramun ne, kama annahu muharramun fil mu'amalati. Yanda aka haramta algishu ta mu'amala, haka nan aka haramta algishu ta jarabawa. Falaisa li ahadin an yagisha fil ikhtibarati fi ayyati maddatin. Haramun ne musulmi a samu yayi algush ta wajen jarabawa kowace irin madda. Wa idza radiya al ustadu bidhalika, idan malamin jami'a ko malamin makaranta ya yarda ya ba da satar amsa, fa huwa sharikuhu fil ithmi wal khiyana. Saboda haka shi ma yayi tarayya ta wajen zunubi da cin amana, kuma wanda Allah maɗaukaki sai ya tambaye mu a ranar tashin kiyama. Wace amsa za mu ba mu Allah subhanahu wa ta'ala? Wal gishu fi jami'il mawadi haramun wa munkaru. Saboda manzon Allah ya ce man gashana falaysa minna. Wa hadha lafzun amun ya Ummul gisha fil mu'amalati wa fil nasiha wa fil mashura. Ya shafi algush ta sashin mu'amala, wato kamar kasuwanci, ya shafi algush ta sashin shawara, haka nan ta sashin nasiha, wa fil ilmi bi jami'i mawadihi, haka nan ta sashin ilimi gaba ɗaya, ilimi na addini da ilimi na duniya. Bai kamata a ce an samu algush ba, kuma wanda hatta ta sashin ilimin addinin a yanzu akwai mutumin da ba shi da fahimta, wani ma sunansa bai iya rubutawa ba, Amma ya zama to yana da digiri a Islamic studies, sunansa da Larabci bai iya rubutawa. Billahi azimu na gani, da Larabci ya rubuta sunansa ba zai iya ba, amma yana da digiri a Larabci. To ta ina ya samu wannan digiri? Sunansa bai iya ba. Kaga kenan hatta haɗa harafi ma bai sani ba, wanda shi ke gwada maka lalacewar mu ta kai makura. Wajibi ne mu farka ya ku yan uwa, matuƙar muna son mu tsira a duniya da kuma lahira. Don wallahi babu inda za a samu algush a rayuwar al'umma sannan wani al'umma ta ci gaba, ba zai yiwu ba. Saboda haka yasa a yau za ka ga tunanin mutane shine ya zan yi in cuciwa ne, saboda babu Allah a tsarin tafiyar. Inda a ce tun farko ana tsoron Allah, ana nasiha, nasiha wanda ita ce ke kawar da algush. Shi yasa malamin nan yake gaya mana, idan ka ƙi nasiha ka cuci Allah, ka cuci manzon Allah, ka cuci musulmai. Kai ne kana ofis, za a yi wani rashin gaskiya, saboda haka maimakon ka yi nasiha sai zama da kai ma aka haɗa. Sannan mu dawo abin da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, wanda shine haɗari na algush. Manzon Allah yake cewa la dina lil gashi, duk mutumin da ɗabi'arsa ita ce ya zamanto ya ɓoye gaskiya, ta wannan ba shi da addini. Domin hadisin Tamimu Dari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinun nasiha, shi addini gaba ɗayansa nasiha ne. Ƙulna liman, muka ce gawa? Ƙala, sai manzon Allah ya ce lillahi wa likitabi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Hadisin al-Imam Muslim yana babu bayani anna dina an nasiha. Wannan shi ke nuna cewa addinin gaba ɗayansa nasiha ne. Hadisin nan Tamimu Dari, Tamimu bin Ausin Dari ya ruwaito shi, Abdullahi bin Umar ya ruwaito shi, Abu Huraira ya ruwaito shi, Sauban ya ruwaito shi, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhum ajma'in. Waɗannan sahabbai duk sun ruwaito hadisin nan daga manzon Allah. Bal malamai sun ce hadisi ne mutawatir. Hadisi ne mutawatir wanda ya zo cikin littafin An-Nazmul Mutanathir na al-Imam al-Kattani, yana shafin 160. Ahadithu badlin nasihati lil a'immati wa ghairihim min al-muslimina mutawatira. Hadisi da aka ce annabi ya ce addini nasiha ne, hadisi ne mutawatir, ya fi ƙarfin musulmi ya ƙaryata shi. Akwai ma riwaya ta al-Imam an-Nasa'i wanda annabi ya ce innama dinun nasihata, innama dinun nasihatu. Manzo Allah ya ce ai addini kawai shine an-nasiha, addini kawai shine an-nasiha. Kaga yana nuna duk mutumin da babu nasiha a tsarin rayuwarsa to ba shi ba addini. So inda za a yi barna ba haɗa kai za ka yi da mutane ba, ka fito ka faɗi gaskiya, saboda me baka kariya shine Allah. Ka fito ka yi gaskiya, da gaskiyan nan duniya ta zauna lafiya. Inda duk aka rasa gaskiya to ba zaman lafiya. Wanda shine Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 16 shafi na 57, ya ce in ka dubi kalmar ma an-nasiha asalinta aslu zalika huwa al-khulus, wato kamar rariya ne yanda muka bayyana a baya, tamfar rariya ne. Ya misali ga wanda mace za ta yi kamu, akan sa rariya wanda za a tace sannan sai a samu mai tsafta. To nasiha haka take ga rayuwar musulmai gaba ɗaya. Matuƙar an rasa ta, to yanda kafirai suke rayuwa haka za mu rayu. Kuma in ka lura haka nan muke a yanzu, saboda ita nasihar babu ita tsakanin musulmi da musulmi, ba maganar nasiha. Ya za a yi a samu kuɗi? Idan an samu, abin da Bahaushe ke cewa kashe mu raba, ba maganar nasiha. Akan ce fulanun yansahu li fulanin idza kana yuridu lahu alkhaira iradatan khalisa la gisha fiha. Idan aka ce wane yayi nasiha ga wane, to wane yayi nufin alkhairi gare shi kenan. Wanda shine ake nufi da an-nasiha. Mun karanta hadisi a littafin Al-Adabul Mufrad, hadisin 416. Wannan hadisin wanda Wahab bin Kaisan ya ba da labari. Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi bin Umar, wannan ya faru bayan rasuwar manzon Allah.
Yana cikin tafiya, ra'a ra'iyan wa ganaman fi makanin qabih. Yana cikin tafiya akan hanya sai ya hangi wani mai kiwo, wurin da ya tara awakansa wurin mummuna ne. Shi kuma Abdullahi bin Umar ya san wuri da ya fi kyau wanda za a yi kiwon awakai. Tafiya fa zai yi, amma sai ya fasa tafiyar, ya dawo ya tafi wajen wannan mai kiwon, ya ce masa, wai haka ya ra'i, ya kai mai kiwo, zo, hawwilha, ka karkato awakanka ka koma can. Kaga wancan nahiya? Ya ce ka koma can, za ka samu ciyawa mai kyau. Sai ya ce, fa inni sami'tu rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, kowane mai kiwo za a mar tambaya game da abin da aka bashi kiwo. Wato hatta mai kiwon dabbobi sai an mar tambaya ya kiwace su da ciyawa mafi kyau. Shi kuma Abdullahi bin Umar da ya zo wucewa ya ga ana kiwo a wurin da bai dace ba, ya yi gyara kafin ya wuce. Kaga rayuwar sahabban manzon Allah, bai fa wuce ba sai da ya yi gyara a wannan gurin, ya ce ga abin da ya fi dacewa. Allah ka samu iya koyi da su. Wanda hadisin yana silsilatu sahiha a mujallar na farko shafin 36, wanda in ka dubi wannan hadisin ya taho a Sahihul Bukhari, babul abdura'in fi mali sayyidihi, ya taho a Sahihu Muslim, babu fadilatul Imam al-adil, hadisin wanda shi Abdullahi bin Umar din ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in, in ji manzon Allah, kowannen ku mai kiwo ne, kowa ka gani mai kiwo ne. Me ake nufi da wannan kiwo? Nasiha. Kowa ka gani mai kiwo ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowannen ku sai an mar tambaya game da abin da aka bashi kiwo. Saboda haka na ganka cikin wata halaka, shin na yi ƙoƙarin tsirar da kai? Sai an mun tambaya. Da ka wuce bayan ka ga wani ya shiga fitina, me kai? Allah zai tambaye ka. Shine manzon Allah ya ƙirga daga sama, saboda ma in baka gane ba. Fal amiru alladhi ala nasi ra'in. Manzon Allah ya ce shugaba na sama da mutane mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma Allah sai ya tambaye shi game da kiwon da ya bashi. War rajulu ra'in ala ahli baitihi, mutum za a mar tambaya, wato mutum mai kiwo ne ga iyalansa. Gidanka naka ne, iyalanka ne, amma sai an ma tambaya. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wa abdur rajuli, bawa na mutum, ra'in ala mali sayyidihi, shi ma mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa. Wa huwa mas'ulun anhu, kuma sai an ma tambaya akai. Sai manzon Allah ya sake cewa ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen ku mai kiwo ne, kuma kowannen ku sai an mar tambaya game da abin da aka bashi kiwo. Wanda hadisin ya taho da lafuzza daban-daban. Akwai waɗannan lafuzza Sahihul Bukhari wurare kamar misali akwai a Kitabul Juma'a, babul Juma'a fil qura wal mudun. Akwai hadisin Nafi'u an Ibn Umar wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bayan Annabi ya faɗa sai ya kawo har mace ita ma, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha, ita ma mace mai kiwo ne akan dukiyar da ke gidan mijinta da yaransa, wa hiya mas'ulatun, kuma sai Allah ya tambaye ta. Sannan manzon Allah ya ce ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wata riwayar yana cewa والرجل راء في أهله والمرأة رائية في بيت زوجها والخادم في مال سيده. Mai hidima, lebura, ma'aikacin gwamnati, shi ma kiwon dukiyar yake yi, kuma Allah sai ya mar tambaya. Sun ka lura da rayuwar tamu gaba ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa nasiha ta ɗinke mu. Ya ce Abdullahi bin Umar da ya karanta waɗannan hadisai ya ce sami'tu ha'ula'i anin nabiyyi, na ji waɗannan kalmomi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisai ne waɗanda sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan muka dawo ga abin da mai littafin nan yake magana a kai, tun da littafin aƙida ne, yana karantar da mu cewa ita nasiha fa aƙida ce ta Ahlus sunna. Saboda haka duk mutumin da ya ce yana tafarkin Ahlus sunna ya sani ita nasiha wajiba ce, nasiha farilla ce. Me yasa aka ce nasiha farilla ce? Saboda akwai wasu hadisai daban-daban waɗanda suke mana ishara da haka.
Kamar misali inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqul muslim alal muslimi sittun, idza laqitahu fasallim alai, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza stansahaka fansah lahu. Kaga Annabi yayi umarni, in kaga musulmi yana buƙatar nasiha kamar nasiha, wannan hakki ne tsakaninka da shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabu Salami, babu min haqqil muslim lil muslimi raddu salami. Al-Imam an-Nawawi ya ce fa ma'anahu talaba minka nasiha. Idan wani ya ce wani ka ina neman shawara, shine manzon Allah ya ce al-mustasharu mu'taman. Da an ce ina neman shawara, to amana ta shigo. Idan kuka yi magana ku biyu sai ta fita, ka ci amana. In ya ce ina neman shawara, to fa ka dage sai ka karkare shawara ta kware ka ba wannan mutumin. Idan ka rage, to ka ci amana. Wala tudahinuhu wala tagushahu wala tumsik an bayanin nasiha, wanda shine bayanin al-Imam Nawawi ga sharhin wannan hadisi. Don haka wato shi algush haramun ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar mana cikin hadisai daban-daban, wanda kar ka ɗauka wato tafarkin na manzon Allah shi kaɗai ne. Shi yasa wasu malamai suke cewa wannan hadisin addinun nasiha, sai malamai suka ce ahadu arba'id dini, in ka kasa karantarwar musulunci kashi huɗu, kwata yana ƙarƙashin wannan hadisin. Kashi ɗaya cikin huɗu na musulunci kaf yana ƙarƙashin addinin nasiha. Ya ce mimman addahu, daga cikin malaman da suka yi la'akari da wannan hadisin, suka gane kusan kowane fanni na musulunci wannan hadisin ya shiga, akwai Muhammad bin Aslam at-Tusi, ya rasu a hijira ta 242, su ne malaman hadisi na farko, shekararsa 1201 rabuwansa da duniya a yau. Wannan malamin Ibn Hajar ya kawo maganarsa a littafin Fathul Bari, mujallar na farko, shafi na 89, ya ce hadisin nan addinin nasiha, in ka kasa musulunci kashi huɗu, ya ɗauki kashi guda. So idan musulmi ya zama bayi da nasiha a rayuwarsa, to kamar ya watsar da kwatan addinin shi ne. To wannan magana da shi malamin ya faɗa, al'imamin Nawawi da ya taho shi kuma sai ya gyara, yana Sharhu Sahihi Muslim, juzu'i na 2, shafin 37, ya ce haza hadisun azimu sha'ani wa alaihi madarul Islami. Wannan hadisi da kake gani, addinin nasiha, a kansa ne musulunci gaba ɗaya yake gudana. Ya ce za mu ba da hujjoji, ya dinga kawo dalilai. Wa amma ma qalahu jama'atu min ulama, ya ce akwai malaman da suke cewa hadisin nan addinin nasiha ahadu arba'il islam, kwata na musulunci ne, wato ya ɗauki karantarwan kwata na musulunci. Ya ce falaisa kama ƙaluhu, wannan maganar kuskure ne, ba su yi nazari da kyau ba. Bal almadaru ala haza wahadahu. Al-imam Nawawi ya ce duk musulunci gaba ɗayansa akan wannan hadisin yake. Kuma in ka lura da lafazin manzon Allah, kai ka sani Annabi ya ce addinu an-nasiha, addini gaba ɗaya nasiha ne. Ashe kaga ba za a ce kwatan addini shine nasiha bala, ya ce gaba ɗaya addinin a kansa yake. Wa hadha alhadisu min afrad Muslim, wanda yana daga cikin hadisai da al-Imam Muslim ne kaɗai ya kawo, banda al-Imam Bukhari. Kuma Tamimu Dari ɗin da ya kawo hadisin, in banda wannan hadisin, al-Imam Nawawi ya ce ba shi da wani hadisi a Sahihu Muslim. Yana cewa wala lahu fi Muslimin anhu gairu hadha alhadis, wanda yana Sharhun Nawawi, mujallal na 2, shafi na 37. Kuma hakika haka ne, domin in ka dubi Alqur'ani kamar yadda Ibn Hajar ya ba da misali, yana Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 138, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu abin da ke nuna cewa addini nasiha ne ba daga kan manzon Allah ba. Tun farkon duniya Allah ya gina addini akan nasiha. So idan mutum ya rasa wannan nasihar a rayuwarsa, to ya rasa addini. Misalin su shine ka dubi Annabi Nuhu, shine manzo na farko wanda Allah ya aiko, shine manzo na farko. In ka dubi Suratul A'raf, Allah ya ba da misali da duka manzannin, aya ta 62.
Annabi Nuhu ya ce, Allah Maɗaukaki ya ce, ƙalal mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Jama'ar annabi Nuhu suka ce, mu muna ganin kana cikin ɓata mabayyaniya ya kai Nuhu. Ƙala sai ya ce, ya qaumi laysa bi dalala, ya ku jama'a ta ba ɓata a tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga mahalicci mai kulawa da talikai gaba ɗaya. Babu shakka ni manzon Allah ne, ba taɓin hankali a tare da ni. Uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ina isar muku da saƙonnin Allah kuma ina gabatar da nasiha gare ku. Kaga annabi Nuhu kenan fa, ina gabatar da nasiha gare ku, ba a ce annabi Muhammad ba. Shi yasa manzon Allah ya ce addinun nasiha, addini gaba ɗayanta nasiha ne. Annabi Nuhu ya ce wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, na san abin da ku ba ku sani ba game da Allah. Saboda haka yasa nake gargaɗin ku, ku yi biyayya gare ni don ku tsira. In ka dawo bayan annabi Nuhu sai wa annabi Hudu ko? To nan ma dai a suratul A'raf har yanzu aya ta 68, wa ila adin akhahum huda, mun aika annabi Hudu zuwa ga ‘yan uwansa Adawa. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Yace ya ku jama'a ta, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin da ya cancanta a bauta ma face Allah. Afala tattaqun, shin ba ku kiyayewa? Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin. Manyan kafirai zamanin annabi Hudu suke cewa mu muna ganin kana cikin wauta, wa inna lanazunnuka minal kazibina, kuma a zatonmu kana cikin makaryata. Kala sai annabi Hudu ya ce ya qaumi laysa bi safahatun, ba wauta a tare da ni. Kamar yadda annabi Nuhu ya ce ba hauka, babu bata a tare da ni. Walakin ni rasulun min rabbil alamin uballigukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. In ji annabi Hudu ya ce ina isar muku da saƙonnin Allah, kuma ni mai nasiha ne gare ku, kuma kun sani ni ne amana ne. To in ka gangaro sai Annabi Salihu alaihi salam, Nuhu, Hudu, Salihu. Suratul A'raf aya ta 79, bayan Allah ya hallaka mutanen Annabi Salihu, shine Annabi Salihu Allah ya ce fatawalla anhum wa qala ya qaumi. Annabi Salihu yake cewa to ga abin da nake gudun ya faru, yana gaya wa mutanensa abin da nake ji muku tsoron gashi ya faru. Laqad ablagtukum risalata rabbi, na riga na isar muku da saƙon Allah mahalicci na, wa nasahtu lakum, kuma na muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihina, amma sai dai ku ba ku san masu nasiha. In ka dawo sai kuma ga Annabi Shu'aibu alaihi salam, shi ma a suratul A'raf aya ta 93, wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, waɗanda suka kafirce daga cikin jama'ar Annabi Shu'aibu alaihi salam suke cewa la inittaba'tum shu'aiban, in kuka bi Shu'aibu, innakum idhan lakasirun, da lalle ko kun yi hasara. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Allah ya turo girgiza na azaba ta kama su, aka waye gari duk sun gurfa ne, wato sun zamanto matattu. Shine Allah ya ce allazina kazzabu shu'aiban ka'allam yagnau fiha. Waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu a jiya, yau fa gashi kamar ba su taɓa zama ba. Saboda idan Allah ya hallaka mutum, ai ba ma sai an hallaka shi ba, idan mutum ya mutu tsaya gaban gawan zaka ga abin tausayi, bai iya komi, an riga an gama. In an ce maka jiya wane ne haka, sai ka ringa mamaki. Ya ce to Allah ya ce waɗanda suka ƙaryata Shu'aibu kaman fada can babu su, alladhina kazzabu shu'aiban kanu humul khasirin, waɗanda suka ƙaryata Shu'aibu su ne dai suka zama masu hasara. Fatawalla anhum, shi ma Annabi Shu'aibu sai ya juya wa qala, ya ce ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi, haƙiƙa na isar muku da saƙonnin Allah mahalicci na, wa nasahtu lakum, kuma na muku nasiha. Fa kaifa asa ala qaumin kafirin, to ta ya zan tausaya wa mutanen banza? Kaga bayan an halaka su, Annabi Shu'aibu yake cewa ba ni ma tausayin ku, na riga na idda saƙon.
Mafi darajar manzannin Allah shine Annabi Muhammad. Duk tausayi in ana misalinsa, to ba a kamanta tausayi da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tausayinsa daban ne. Saboda haka yasa Allah ya cika Suratu Tauba da magana akan shi. Suran gaba ɗaya sai da aka gama ƙarshenta. Ka duba Suratu Tauba ta yi magana akan kafirai, akan munafikai, sai aka cika da halin manzon Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce haƙiƙa manzo ya zo gare ku, an ciro daga cikinku, ba a turo muku wani bako ba. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku babban abu ne wajen manzon Allah. Annabi ba ya so. Saboda haka annabi ya yi ta gaya mana ga wannan gaba ku riƙe, wancan gaba ku saki. Saboda Allah ya nuna mar abin da in mun riƙe za mu tsira, idan mun ƙi za mu wahala. Sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, shi manzon Allah mai tausayi ne, mai jin ƙai ne game da masu imani. Shine manzon Allah cikin hadisin al-Imam Muslim yana Kitabul Imara, manzon Allah ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli, ba annabin da Allah ya turo kafin zuwa na, illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala ma ya'lamuhu khairan lahum. Ƙa'ida ne, duk annabin da Allah ya aiko zai ce ka gaya wa mutanenka bayan ka tafi su yi kaza, su bar kaza, za su samu alkhairi. Duk annabin da Allah ya aiko sai ya gaya mar haka. Wa yunziruhum ma ya'lamuhu sharran lahum. Kowane annabi ka sani, to kafin ya bar duniya sai ya gaya wa mutanensa, in na tafi zan bar muku wasiya, ku riƙe kaza, ku bar kaza, za ku zauna lafiya. In kun yi kaza za ku shiga bala'i. To shi kansa manzon Allah ya gaya mana. Manzon Allah ya ce wa inna ummatakum hazihi, ni ma zan gargaɗe ku. Kun ga al'umma kuɗin nan, manzon Allah ya ce afiyatuha fi awwaliha, waɗanda suka yi zamani da ni a farko to su suka yi zaman lafiya. Wa inna akhirahum, al'umma ta ɗinnan ƙarshen su yusibuhum bala'un, bala'i zai same su, wa umurun yunkirunaha, wasu al'amura waɗanda ba su da kyau za su auku ga al'ummata. Manzon Allah ya faɗa. Me dalili? Me yasa al'ummarsa ta farko ta tsira, al'ummarsa ta ƙarshe ta halaka? Saboda na ƙarshen sun yi watsi da abin da annabin ya karantar da su. Manzon Allah ya karantar da mu, mun yi watsi da shi sai muka shiga bala'i. Ka ɗauki rayuwar arewa shekara 30 da ya wuce kawai zuwa yau, abin sai ya baka mamaki. Ko kafiri ka haɗu da shi a daji sai ya gaishe ka. Yanzu kana haɗuwa da musulmi a daji, ka ruga ya ruga, saboda an bar Allah, an bar manzon Allah. Ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Mukhtasar as-Sawa'iq al-Mursala, da ya sharhi game da wannan abin da annabi ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amana ce da aka ba mu annabawa. Kowane annabi ƙa'ida ce kafin ya tafi sai ya gaya wa mutanensa, ku yi kaza, ku bar kaza, za ku zauna lafiya. Shine ya ce wallahi saboda tsananin tausayin manzon Allah, duk abin da ake buƙatar a karantar da ɗan adam, manzon Allah sai da ya karantar da musulmi. Me yasa kaga turawa da suka zo Najeriya sun ɗauka za su zo su ga gidadawa, suka tarar da gwamnati mai zaman kanta wanda ba su da irin tsarin shi, suka ga rayuwa mai cike da abin misali. Ai dalilin da yasa suka haɗa mu da waɗannan kafirai kenan, saboda mu riƙe su da kyau, saboda mu dama can muna da namu tarbiyya, su ne suke kara zube. Haɗa mu da su saboda koma riƙe su mu yi tarbiyyar su. Ai ba wai bature ya taho da alheri ba ne gare mu, alherin tuntuni muna da shi tun daɗewa, muna da wayewar kai, muna da ilimi, muna da ci gaba, muna da sana'o'i. Amma in ka lura gaba ɗayansu yanzu an watsar. Kuma dama laƙani guda ne, riko da Alƙur'ani da sunnar manzon Allah. Da zaran an basu an gama. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce qad allamahum adabal ga'iti, da manzon Allah ya tashi karantar da sahabbai har yanda zaka shiga bayan gida sai da annabi ya faɗa mana ga yanda zaka yi tsarki, qablahu wa ba'dahu wa ma'ahu, kafin ka shiga me zaka yi, in ka shiga bayan gida me zaka yi, in ka fito me zaka yi.
Jima'i da matarka ga yadda za ka yi, wa ta'ami wa sharabi, ya za ka ci abinci, ya za ka sha abin sha. Shi yasa manzon Allah lokacin da ya zo mutuwa ya ce taraktukum alal mahajjatil bayda, wallahi na bar ku akan hanya faraƙal, lailuha kanahariha. In kana kan wannan hanya dare da rana ɗaya ne. Sai manzon Allah ya ce la yazigu anha, la yazigu anha illa halikun. Babu wanda zai kauce ya bar wannan tafarki face halakakke. Ina ce ga halakan mun shiga, saboda mun kauce ma tafarkin manzon Allah. Kuma duk sahabbai sun tabbatar da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana siffa a cikin Alƙur'ani, wanda inda za mu koma ga wannan siffa ita ce ta tattaro nasihar da shi mai littafin na ya mana a wannan babi. Allah ya faɗa a Suratu Tauba aya ta 71. Allah Maɗaukaki ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Mu'minai da maza da mata sassa masu ƙarfafa ma sassa ne, sashi baya cutar da sashi sai dai ya ƙarfafa ma sashi. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Me Allah ya ce ƙarshen ayan? Ula'ika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim. Duk waɗanda suka ɗauki wannan siffa, Allah ya yi alkawari zai saukar da rahamarsa a kansu. Don Allah mu dawo ga wannan siffa mu gani, wallahi a shekara guda sai mun zan abin misali. Ya zama zuciyata ita ce kar in cuce ka, zuciyata ita ce amana da riƙon gaskiya, kai ma zuciyarka ta zamanto haka. Ba za a daɗe ba Allah Maɗaukaki zai dawo da wannan rahama. Alkawari ne a cikin Alƙur'ani, wanda shine yake Suratu Tauba aya ta 71. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ƙarfafa riko da sunnar annabinsa, kuma Allah ya karɓi rayukanmu a kai. Wannan yana tambayan malamai da suke sa yara feɗuwa da rawa ko? To, ko ban iya karantawa ba? To malami da ya sa yaro ya yi aiki mara kyau, kaga ya saba ma Allah ko? Shi ma ya ci amanar Allah. Saboda ba abin da aka ce koyar da yara ba kenan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.